Bismillahir Rahmanir Rahim. Gani tare da Gwani Sadiq Siddiq, wanda wato wani abun ikon Allah shine Allah ya bawa dama ya zama gwani na gwanaye. Dama hafizin Alƙur'anul Karim ne a 1997. Allah ya sa ya zama shine gwarzo na duniya gaba ɗaya, kuma a gasar da aka yi a wannan ƙasar. To kaga mun zo kuma mun same shi a harami, muka ce ya kamata mu samu tsaraba da za mu ɗauka wa jama'a, ya gaisa da jama'a, kuma watakila da farko dai ko aya biyu da suka shafi aikin hajji zai karanta mana, sannan kuma za mu masa tambaya ɗaya biyu insha Allah. Gwani, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العظيم.
Na'am, gwani, a taƙaice ya kake ji a ranka ne ga ka a wannan harami na Makka wanda ka saba zuwa dama? Gashi kuma zan iya cewa wannan hajjin na bana alhamdulillah an samu an kammala shi lami lafiya. In ka shigo wannan ƙasar ka gamu da sauran hafizai 'yan uwanka, ya kake ji a ranka?
To alhamdulillah, duk musulmi ya samu kansa wannan guri sai ya gode ma Allah, ba iyawarsa bace, wato hikima ce ta Ubangiji. Duk wanda ya zo a nan to Allah subhanahu wataala shine ya kawo shi, ba hikimarsa bace, ba ikonsa bane. Saboda haka duk wanda ya samu kansa a wannan guri sai ya gode ma Allah subhanahu wataala. Kuma alhamdulillah ina jin daɗi idan naga musulmin duniya sun haɗu a wannan guri, musamman kamar da kace ‘yan uwana makaranta Alƙur'ani na duniya mukan haɗu kuma mukan tattauna game da abin da ya shafi lamuran na Alƙur'ani. A yanzu haka muna da ainihin wato shiri na shirya gasar karatun Alƙur'ani na duniya a Najeriya a karon farko, wanda Najeriya ba a taɓa yi ba, sai dai a gayyaci Najeriya, ita ba ta taɓa gayyata ba. Amma wannan karo mun gayyato ƙasashen duniya har da wannan ƙasa ta Saudiya.
Insha Allahu nan da wata 2 za a ga Larabawa da 'yan Amerika da 'yan ko'ina dai a Najeriya domin gudanar da wannan gasa ta Alƙur'ani mai girma ta duniya gabaki ɗaya. Saboda haka muna gode ma Allah subhanahu wataala akan wannan ni'ima da ya mana ta musulunci da ta Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadunmu, Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci duk inda yake. Allah subhanahu wataala ya mai da mu gidajen mu lafiya. Kuma da kuke yaɗa waɗannan al'amura na addini, Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaukaka ku. Allah subhanahu wataala ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Allah subhanahu wataala ya gafarta ma marigayenmu. Allah ya saka ma shugabanninmu da shekhanmu da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya taimake mu da taimakonsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, gwani zan shigar da kai abu ɗaya ne kawai, watakila baka yi niyan shiga ba. Makaranta Alƙur'ani, na san tun da kuna iya ƙoƙari wajen karanta littafin Allah mai girma, sai aka samu wasu kuma masu cewa iya Alƙur'ani ne kawai, babu hadisi, ba su yarda da shi ba. Shin da yawa da yawa yawan ku haka kuke ko kuma kuna amfani da hadisan manzon Allah?
Eh, so ai da yake ni alhamdulillahi ka san komai muwafaka ne. Ni Allah subhanahu wataala ya sa na tashi inda wato ake aiki da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma koyo magabata na kirki, ita ce zawiyar Sheikh Muhammad Balarabe Gusau, wanda ainihin wuri ne wanda aka kafa shi wato da ainihin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake kawo wannan shine jahilci da kwaɗayin duniya, jahilci da kwaɗayin duniya kuma da son shugabanci shine dama kwaɗayin duniya ɗin. Saboda haka duk wanda ya samu foundation mai kyau to ba zai shiga irin wannan mugunyar ƙungiya ba, wannan mugun ra'ayi ɓatacce, kuma tsaba son zuciya ne. Na taɓa cikin tafsiri na bana na Ramadana, na taɓa cewa idan ka ce ma Alƙur'ani shi kaɗai za ka yi aiki da shi, to sai a ce ma wani Alƙur'anin, domin shi wannan ma mai cewa kaza yana hidda haraji yana wannan kaza, to gaba ɗai yana amfani da Ƙur'anin Warshu. Su kuma nan Makka ma Ƙur'anin Hafsu suke amfani da shi, Libya Ƙur'anin Qalun, Sudan Hafsu Duri. To kaga in ka je kasuwa zaka tarar da akalla zaka tarar da Qur'ani ɗaya, biyu, uku kala kala. Yanzu misali shi nashi in ka ce Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, wannan basmala ba aya bace. In ka buɗe Qur'anin Hafsu, Bismillahir rahmanir rahim aya ce. In ka zo siratal ladina an'amta alaihim, ga Warshu aya ce, ga Hafsu ba aya bace. Haka dai zaka tarar da bambance bambance. To kaga in ya ce Qur'anin kadai zai yi amfani da shi, sai a ce to wani Qur'anin, wani Qur'ani ne annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga tun a nan wurin gaba ɗaya ya sha kayi. In ya ce ai na Warshu ne, sai a ce to wa ya gaya masa? Wa babansa ne wato manzon Allah ya karanta ma shi kuma ya karanta mashi, shi ma nakalto shi an kai. To da na Hafsun da na Warshun, tunda akwai bambanci wurin ayoyi, shi yanzu a wurin shi Qur'anin shi da ke gare shi na Warshu, Qur'ani na da aya 6,214, na Hafsu yana da aya 6,236. To waɗanne ayoyi ne? Ina an ka samu waɗannan ayoyin? Ma'ana shi ina ya samu nashi, shi kuma Qur'anin Hafsa ina ya samu nashi? To sai a gaya ma mutane wane ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan tun nan wurin ma shi Qur'anin ma kanshi nan wurin, to sai ya faɗi wanda ya dogara da shi da wanda kuma bai yadda da shi ba. In ya ce nashi ya yadda da shi, sai a gaya masa to shi nashi din waye ne ya gaya masa cewa haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta shi? Kaga tun nan wurin kawai an sha kayi. Saboda haka a wannan ƙungiya ce batatta. Allah subhanahu wataala ya kare yan uwan makaranta Alqur'ani, kuma muna kira ayi karatu, ayi karatu, ayi karatu, ayi karatu, kuma ayi karatu ga malamai waɗanda suke masu tarbiyya, waɗanda suke ainihin suna koyarwa akan gaskiya, turba ta gaskiya. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga bata. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam, a ƙarshe, waɗannan irin bayan Allah sun ce idan da hadisi na amfani, an yi magana akan ruwan Zamzam ma cewa in mutum ya sha zai warke daga cututtuka. Amma in ka kula fa duk sallolin da muke ɗin nan sai an yi sallar gawa, wato mutane inda suna shan ruwan Zamzam a hadisi su warke, ai da ba za na mutuwa haka ba, da kawai kowa zai warke. Me za ka ce kan irin wannan tunani?
Eh, to ai wannan duka amsa iri ɗaya ce. Ai Allah subhanahu wataala ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Sannan Qur'ani Allah ya ga mana zuma fihi shifaa'un linnas. To kenan ashe kaga duk in baka da lafiya ba za ka je asibiti ba, ba za ka je a ma allura ba, ba za ka sha maɗaci ba, ba za ka sha tuna ba, ba za ka sha komai ba, sai ka karanta Qur'ani shikenan kawai sai ka warke.
Ko sai ka sha zuma sai ka warke. Kaga duka waɗannan ba yana nufin ainihin dan an ce ruwan Zamzam magani ba ne, ba ana nufin kawai duk sanda ka sha shi shikenan in mura kake in me ba shi ba ne, kuma sai ka imani da shi. In baka imani da abuwa ainihin ba zai amfane ka ba. Saboda haka mu mun imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Irin wannan ma yana sa ma musulmi shakku a cikin Alƙur'ani, tunda kamar yadda na faɗa, Qur'ani kowa ya san Qur'ani waraka ne. To amma shi kan shi ai yakan je asibiti kuma yakan yi magunguna, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi magani. Saboda haka duk waɗannan shubuhatu ne ake kawo ma musulmi na rikice-rikice wanda za a rikita masu addinin su. Shi alƙur'ani addini ba haka yake ba, kara zube ana karɓar shi ga shugabanni magabata na kirki. Saboda haka mu mun yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ruwan Zamzam yana amfani kuma waraka ce ga dukkan komai ga baki ɗaya. Mun yi imani da shi kuma muna sha kuma muna samun sauƙi, muna samun waraka, kuma muna samun ƙarin haske da basira a cikin dukkan al'amuran mu gabaki ɗaya. Wanda bai yarda ba shi kuma ba a tilasta masa ba, la ikraha fi dini, je ya riƙe fahimtar sa. Muna nan akan koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya kare mu ya kiyaye mu. Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Gwani mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya ci gaba da ba mu damar tsayawa kan gaskiya. Kuma Allah ya maimaita mana ya dawo da mu wannan waje mai albarka baɗi insha Allah. Jama'a ina ganin da wannan muke kammala wannan faifai na musamman a nan haramin Makka, inda mutane suna ci gaba da ibada kafin yawanci su koma gida, inda kuma daga nan mutanen sauran na gida na nan Makka za su ci gaba da shigowa suna yin salloli na wajibi guda biyar. Mun sake samun wata hira ta musamman ma kawo muku insha Allah. Naku Nasiru Adamu El-Hikaya ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.